Problem ɗinki ga stranger, but trust me, ki ɗauke ni a yayanki. Ki gaya min damuwanki, za ki ji daɗin haka. And I'm damn sure in one way or the other ba zan rasa wani taimako ko advice ba. So spit it out, please. Ta ɗago kanta ta kalle ni, na lumshe mata ido da ke nuna da gaske nake. I'll not judge you, okay? Ta lumshe ido kafin ta fara cewa, "Ya sunanka?" "Sunana Sadiq," na ba ta amsa kai tsaye. Ta ci gaba da cewa, "Sadiq, na samu komai a rayuwar aure da mijina idan ka cire intimacy. Baya satisfy ɗina, baya bani attention. A duk sanda muke sex abun yana zama kamar yana yi ne kamar abin dole. Shi kansa yana yi ne kamar baya satisfy kansa, I know. Clearly hakan yana nuna ba sona yake ba, and I'm damn sure akwai inda yake satisfy kansa. Sadiq is cheating on me. Na yi haƙuri da shi for complete 2 years, but I can't do it anymore. Babu daman complain ga iyaye saboda arranged marriage aka mana don ƙarfafa business. Ba zan kashe kaina ina ƙaramar yarinya ba." Ta fashe da kuka, ban san sanda na tashi ba. Na je gare ta, na rungume ta ga ƙirjina ina shafa mata baya cikin lallashi. "It's okay, it's okay, calm down." Mun daɗe a wannan yanayi kafin kukan nata ya yi sauƙi. Ta yi saurin janye jikinta daga gare ni. Na janyo hannayenta a hankali. "Samira," na faɗa a hankali. Ba ta kalle ni ba. "Samira, kalle ni nan." A hankali ta ɗago kai ta ƙura mini ido. Ina shafa hannayenta a hankali. Na san of course akwai saƙon da hannayena da idanuna suke isarwa ga jikinta. "Samira, I'm here for you, okay? Na fahimci damuwanki kuma a shirye nake na share miki hawaye. Just tell me you are fine with it. Kin ji, Samira?" Na shafa mata kumatu. Ɗumin hannuna na sani ya ratsa ta, ta yanda ta lumshe ido ta kuma kasa dakatar da ni. Na ƙara janyo ta ga jikina na rungume ta ƙaƙam yanda muna iya jiyo bugun zuciyarmu. "Just put it in your mind that Allah ya haɗa ni da ke so that I should wipe your tears." Jikinta ya yi sanyi gaba ɗaya, ta kasa motsi. A hankali na janye ta daga jikina. Na haɗa fuskata da nata, karan hancina da nata, goshina da nata, numfashinmu yana karo da juna. Wutar sha'awa na ruruwa a tsakaninmu. A hankali na zaro harshe na na lashi leɓenta, wanda ina ji sai da ta ɗan motsa da sauri. Na yi ƙoƙarin tusa shi ga cikin bakinta a sanda ya samu shiga, na soma tsotsarsa a hankali. Tsut, tsut, tsut. Kafin na soma ja da ɗan ƙarfi, hakan ya daɗa kashe mata jiki. A hankali hannuna ya tafi ya zuwa ƙasa wajen lausasan cinyoyinta. Na riƙa shafa su a hankali da salo na waiwayi. Har yanzu bakina na cikin nata. Na fahimci tana son ta hana, amma daɗin da ke ratsa ta ya hana ta ƙarasawa. Ƙwanƙwasa ƙofa da aka yi tare da ambaton sunanta muryar mata ya sa muka dawo hayyacinmu. Lokaci ɗaya muka saki ajiyar zuciya. Ta girgiza kai. "Sadiq, you have to go. That was a mistake. Don't take it." Shh. Na sa yatsa na toshe mata baki. "Kar ki ce komai." Na kama hannunta na kai ga burata da ta yi tsaye ta kuma ɗau.